Matsala ta gaba, yaran nan a Zamfara aka ɗebe su. Idan gwamnatin tarayya ba ta yi komai ba, mun ga gwamnan Zamfara ya tafi gurin shugaban ƙasa?
Shi ma bai je ba.
Ko gwamnan Zamfara ba shi da haƙƙin zuwa gurin ƙasa ya ce ga abin da ya faru?
Amma yaushe shugaban ƙasa ya dawo?
Wataƙila yanzu da kai magana, wataƙila ya garza ya ije.
Amma yaushe? A'a.
To,
Maybe ko ya sha'afa.
Lokacin da abin ya faru shugaban ƙasa yana nan?
kuma in ka ce adawa ne, lokacin Jonathan yana shugaban ƙasa, Buhari ma yana shugaban ƙasa, aka kai hari Maiduguri, Kashim za ga ya je yana kuka a gidan shugaban ƙasa ga abin da yake faruwa a Maiduguri.
To.
Shi gwamnan Zamfara me yake yi? Barista, majalisar reps kila ba ta yi motion ba. Gurin da aka sace yaran nan babu rep member ne ya yi motion?
To.
Ba su da sanata ne ya yi motion?
Duk tambayoyi.
Me suke yi, me amfanin su?
Akwai matsala dai kam.
To, kai sarakunan gargajiya sun kasa tashi su yi abin da ya dace su yi. Malaman addini sun kasa tashi su yi abin da ya dace su yi. 'Yan siyasa sun kasa tashi su yi abin da ya dace su yi. To yaya za a yi kenan? Girmamawa kuma muna kira ga malamanmu cewa wato kamata ya kowace ƙungiya ta haɗu ya zama ajandar ta guda ɗaya shine maganar a dawo da tsaro arewacin Najeriya.
Musu ɗauka kuma za a ɗauka.
Kuma in har suka yi dan Allah, suka dogara ga Allah, suka sa a gaba, gwamnati za ta saurare su kuma za a zo a yi abin da ya dace a yi. 'Yan majalisunmu, 'yan siyasa da sarakuna ba su da wani amfani in har ba za su tashi su tsaya akan wannan lamari a samu gyara ba.
Gaskiya ne.
Wannan magana ta ɗalibai ɗaya ne daga cikin rashin tsaro da aka samu a cikin makon nan ma da muke ciki. Yanzu yawan waɗanda suke hannun 'yan bindigan nan Allah ne kaɗai ya san yawansu. Yawan garuruwan da suke ƙarƙashin su yanzu haka Allah ne ya san garuruwan da suke ƙarƙashin su.
Wallahi. To.
'Yan uwanmu suna cikin bala'i, bala'i wanda ba zai misaltu ba. Mu kuma muna cewa Allah muke wa in malaman addini ne, muna cewa al'umma muke yi wa idan 'yan siyasa ne, muna cewa al'ada muke karewa in har sarakunan gargajiya ne, amma mun kasa kare rayuwar mutanen mu, to me amfanin mu?